Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. So mu yi haƙuri da jin mu shiru na kasantuwar abin da ya kasantu. Allah ya mana jagora. So darasinmu na gaba shine za mu tashi akan market currency pairs. Kamar matakin farko shine mun san kasuwar da muke ciki, to yana da kyau kuma mu san menene za mu siya kuma mu rinƙa siyarwa. Harkanmu a nan shine siya da sayarwa na kuɗi. So hajar mu da muke siya muna siyarwa ana kiranta da suna currency pairs. Ba yadda za a yi ka riƙe kuɗi ɗaya ka yi wato kasuwanci da shi. Watan ka riƙe naira ka saida naira baya yiwuwa, Islamically ma is not allowed. To dole ne ka haɗa wani kuɗi, let's say ka haɗa naira da sefa ko naira da dala ko dala da Japanese yen ko euro da dala. Ta haka ne za ka iya yin kasuwancinmu, ta haka ne kasuwancinmu yake gudana. In muka dubi wannan feature da muke gani, ga shi nan, wannan alama ce ta euro, wannan alama ce ta dala. So mukan yi exchanging ɗin euro izuwa dala ko dala izuwa euro based on exchange rate. A nan aka ce, in order to buy a quantity of a foreign currency, first of all we need to sell the equivalent quantity of our currency. Thus simultaneously we sell our currency and we buy the other. To yadda kasuwancinmu yake, dole ne ya kasance in naira za ka yi amfani da ita ka sai dala, to a wannan lokacin ana buƙatan ku yi yarjejeniya, ku yadda tsakanin buyer da seller. Na yadda zan sai dala da euro, na yadda zan sai dala 10, za ka saida min da wato euro a naira kaza. So muƙaddara sai ka sai euro 10 a abin da ya kai misali ka saye shi a naira wato dubu ɗaya ɗai ko 1,500 biyar. To zuwa wani ɗan lokaci bayan ka bar shi, sai aka samu riba, aƙalla riban naira 300 uku a kai. To ka ga kenan a wannan lokaci in ka saida duk euro ɗaya ka samu riban naira uku uku. To mu ta haka muke tafiyar da kasuwancinmu, haka muke tafiyar da kasuwancinmu idan exchange rate ya canza. Ta haka ne wato muke samun riba ko faɗuwa. So idan exchange rate bai canza ba, ba yadda za a yi kasuwancinmu ya tafi. Zai iya yiwuwa ka sayi haja, to a wannan lokaci in har ba exchange rate, to sai dai ma ka sami wato gibi, asara. Saboda me? Cost of transaction, watan spread da muka yi magana a baya, ko commission. That is why the forex market works always in pairs. To sanadiyan haka ne yasa dole sai mun yi exchange rate one currency with another currency.
So market currency pairs example, kamar yadda muke gani nan, ga alama na wato euro, wannan kuma alama ce na dala. To a yayin da muke ƙoƙarin mu sayi euro da dala, to kuɗin da za mu saya shine ake kira da suna base currency. Kuɗin da za mu yi amfani da shi wurin siyan hajar mu shine quote currency. So gashi nan an ce euro/USD. Haka shine ake wato tsara wato misalansu, ko za mu gansu a tsare yayin da mu shiga platform wajen yin trading da su. So in har muna son mu sai euro ƙwara ɗaya, sai mun sa aƙalla $1.35. To sai mu ce muna son wato mu sai euro ƙwara 10. Kaga kenan za mu ce $1.35 times nawa? Times 10, shine zai bamu $13.35 kenan. To yadda wato lissafinmu yake kasancewa kenan. Kamar yadda na ce, na farkon wato na hannun hagunmu na farko, our left hand side, shine wato base currency, our right hand kuma shine quote currency.